Turƙashi, duk da sanarwar ficewar Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso a cikin ƙungiyar ECOWAS, sai dai a yau babban taron da ECOWAS ɗin ke a babban birnin tarayya Abuja. Taron za a shirya shi ne ko kuma an yi shi ne domin dai nuna cewa hanyoyin da ya kamata a sasanta ko kuma tuntuɓar juna tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma mambobin nata da suka yi fushi suka fusata har ma suka yi ƙoƙarin ficewa. Yanzu haka dai Mali, Burkina Faso da Nijar suna cikin wato ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a kwana-kwanan nan. Kuma wannan taro da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yau a babban birnin tarayya Abuja, taron dai an gudanar da shi ne sakamakon tattaunawa ko kuma wato jin kari wato da kuma dalilin da ya sa ƙungiyoyin suka fice. Sakataren dai ƙungiyar ta ECOWAS na ƙasa, kamar yadda kuke gani, na faɗin Afirka, wato Afirka ta Yamma, shine dai wanda ya jagoranci wannan taro da aka gudana babban birnin tarayyar Abuja. Sannan kuma akwai ministocin tsaro da suka haɗa da wato a ministan tsaro na ɓangaren sojojin ƙasa da na sojojin sama da kuma ƙaramin minista a Najeriya. Wannan dai abu na zuwa ne daidai lokacin da wato ƙasashen Mali da kuma Nijar ke murnar ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Tun dai ba yanzu ba za a iya cewa ƙungiyoyin na wato wa kuma manyan ƙasashen wato Mali, Burkina Faso da Nijar na ta matuƙar muhimmanci a wannan tafiya ta ECOWAS. Kuma tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, za a iya cewa dangantaka ta fara yin tsami tsakanin ECOWAS ɗin da kuma sojojin. Yau dai ECOWAS ɗin ta zauna kuma ta tattauna manya-manyan batutuwa dangane da ƙasashen guda uku da kuma sharuɗan da ya kamata su bi kafin ma su ce sun fice daga cikinta. A cewar dai ƙungiyar ta ECOWAS tana da sharuɗa da dokokin da kowace ƙasa dole ta yarda da su kafin shiga. Za mu kawo muku cikakken rahoto kan tattaunawar da shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin suka yi da kuma martanin da suka maida dangane da ficewar ƙasashen guda uku da kuma wato gargaɗin da suka yi ma ƙasashen.